Ashe mu'amala mai kyau a komai tana da tasiri. Ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari. Bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shani, a zuciya akwai rauni, gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro, ka kula bari yawan karan bani, sharri za ya kowa maga mai shi ba za ya ɗore ba. Ruɗin zuciya ta ja abin da bai Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Assalamu alaikum. Salam. Barka ne. Barka da Alhaji.
Na gaji.
Barka ne.
Ya al'amura?
Lafiya. Alhamdulillah.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Huluna ne ko manyan kaya?
A'a, gurin ka na zo.
To.
Na san baka san ni ba. Sunana Alhaji Gaddafi. Wato wani al'amari ne mai girma ya kawo ni wajenka. A dangane da neman afuwa da kuma yafiya a wajenka. Wato na samu kaina a cikin ruɗani da na ci karo da matarka. Dalili kuwa akwai Amira wacce suke tare da ita. To yarinyar dama mun haɗu da ita ne a Dubai, kuma tana ɗan harkar sai da abaya haka. To na ga tana neman taimako, na taimaka mata bila adadin, saboda akwai yara na a can. To in ta je in kuɗin ta ba su kai ba da dai sauransu. To har muka ƙulla alaƙa, so na ga ta ɗora wa wani hoto a Instagram, sai ne mata tambaya a kanta. Sai ce min ai budurwa ce, wa gashi gashi gashi. Suka zo dai muka haɗu muka tattauna maganganu, kuma Allah ya sani da gaskiya nake son Azima. To kuma sai daga baya da ne bincike na tura manya, sai na ci karo da wani labari wanda ya girgiza ni, cewar mata aure ce, wanda haramun ne a musulunci ma a ce ka yi wa mai idda maganar aure, ballantana kuma mata aure. So na shiga cikin ruɗani, shi sa wannan lokaci da na je umra ne ta ɗawafi, ina tuba ga Allah akan wannan al'amari, Allah ya yafe mu. Sannan bayan dawowa ta yanzu daga airport, na aika da kaya na gida, sannan na ƙara sunan gurin domin in zo na tambaya aka kawo ni, na zo domin in nemi yafiya ka kai ma, domin haƙƙinka ne.
Gaskiya.
Yawwa.
To shi ba damuwa Alhaji. Allah ma baya kama mutum da laifin da bai sani ba, musamman in yi shi bisa kuskuren bai san laifi ba ne. Eh, kuma mutum ya shiga cikin tashin hankali kamar yadda na ganka da mutuncinka da darajarka, amma ka shiga wannan tunani, to ya tabbata da kana da imani. Kuma wannan abu kayi shi ne bil haƙƙi cikin kuskure. In dai ni ne Alhaji, wani haƙƙi da ya rage nawa da ike rataye a wuyarka da Allah zai iya kama ka da shi gaba, na yafe maka shi duniya da lahira.
Godiya nake.
Tunda ka shi bisa kuskure ka zo neman yafiyata, wallahi na yafe maka shi.
Masha Allah.
Allah kuma ya ƙara nisanta ka da irin wannan masifa.
So godiya nake.
Eh, Ba damuwa wallahi.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah tunda na ga yanayin abubuwan da kake siyarwa, akwai mutanenmu na can Dubai da suke neman irin huluna haka, kuma na gansu kaloli masu kyau.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah.
To kamata ya zan baka Kati na?
To masha Allah.
So na dai bar shi a mota.
Eh to sai Ba da
Sai mu je baka shi. In ya so sai mu kai contacting ɗina insha Allah ko ta WhatsApp.
To shi To ba matsala.
sai ka tuttura min da. Ba matsala.
Godiya nake.
Na gode. Ni ne da godiya ai.
Allah ya saka Allah ya saka da alkhairi.
Ni ne da godiya. Allah ya saka da alkhairi. To ba laifi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha, Alhaji na. Barka da ya gajiya.
Lafiya kalau.
Na yi ta kiranka, na yi ta kiranka ba ka ɗaukan waya ta hankali na ya tashi lafiya. Sai yanzu kawai kuma ka ce mun ga ka. Ya gajiya.
Lafiya lau. Amira.
Na'am.
Amira. Ashe dama haka kike?
Me na yi kuma?
Haka kike dama? Dama ke kura ce da fatar akuya ban sani ba. In saboda Allah ke ba kya jin tsoron Allah, ba kya jin tsoron haɗuwarki da Allah, ki tuna fa za ki mutu. Yanzu saboda Allah da Annabi da mutunci da kima ta mutane suna gani na da mutunci a gari. Ki kutun kutun ki kawo min matar aure a matsayin budurwa.
Haba, wallahi Alhaji Gaddafi munafukai ne za su
Ke dakata da Allah. Ai na gama bincike akai. Na gama bincike tsaf, na gano cewar Azima matar aure ce. Me yake ruɗe ki?
Aka bincika da kyau.
Me yasa duniya za ta ruɗe ki? Ki aikata min wannan abu. Abin da za ki saka min da shi kenan. Duk irin ɗawainiyar da na yi da ke ba gori ba. Ki tuna fa ba a Najeriya muka haɗu da ke. Mun haɗu da ke a wani guri ne can wanda kike buƙatar taimako. Ba irin gudunmuwar da ban yi baki ba da abokaina da yarana. Shikenan ki sai da mutuncinki da imaninki akan kadarar duniya 'yar kaɗan. Ki jefa ni a halaka. Me yasa zaki min haka? To abin da yasa na kirawo ki dama ni yanzu ba dan komai ba, daga yau zan yanke alaka ni da ke. Kwarai kuwa.
Alhaji Gaddafi.
Kwarai kuwa.
Zan canza wallahi.
A'a.
Haba, haba.
Ai ba maganar ki canja.
Wallahi in ka bincika da kyau ma watakila ba daidai bane, amma na yarda duk abin da ka faɗa na yarda.
Kin san ba zan gaya miki maganar ƙarya ba. Kar ki raina min wayo. Iya wancan ma a tsaya, wannan nayi a rashin sani. Amma yanzu tunda na sani babu wani maganar wata alaka. Saboda me? Ko da yaushe ai wannan kawai yafi wacce ta sa ina da yanda zan yi miki, amma bai kamata ba. Duk wani abu da kika riga kika amfana wannan ki je rabanki ne, ni ba a gaba na yake ba. Inda a ce hanya kika bi da ni wacce take mai kyau tsarkakakka, abin da zaki samu ya ninninka abin da na baki wallahi. Ba komai kika samu wallahi tallahi a cikin dukiyata.
Allah ka yafe min.
Ni wannan ba wani magana abu ne, saboda haka daga yau ki deleting din wannan bata.
Wallahi ba zan iya ba.
In kika ƙara kira na ko zan miki mummunan hukunci. Kin ji na gaya miki? Wallahi tallahi in kika kuma kira na a waya sai ne miki mummunan hukunci. Kin ji na gaya miki? Ki manta kin taɓa yin alaƙa da ni. Saboda ba zai yiwu ki jefa ni a cikin musibar da zan je in haɗu da Allah a cikin bala'i. Haka kawai ta bata jawo mun ba ke ki jawo mun. Daga na ce ina neman mata aure sai ki haɗa ni da wannan.
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba.
To wallahi ba dan Hajiya ta bugo ta ce za ta zo ta same ni mu yi wannan magana ba, dan ta shiga cikin maganar nan ba, babu abin da zai kawo.
Gwara a duk abin da ya kamata a yi na hukuncin a yi musu, saboda na baya da suke ƙoƙarin yin irin waɗannan abubuwan su ga cewa ga irin hukuncin da za a yi, kaga ba za su tafi su ce su aikata abin da ta aikata.
Eh, amma in Allah ya yarda komai ya wuce. Alfarma dai ɗaya da nake so, yarinyar nan za ta je ta ɗauko ƙawarta Azima. Akwai maganar da ni da su da ya kamata mu yi da ba mu gama ba. Ina son su faɗa min gaskiyan wani magana da nake son in ji daga bakin su. Matuƙa sun zo sun faɗa min gaskiya, zan janye ƙaran nan a kotu, na yafe, na bar magana har abada, kuma ba zan ƙarata da wannan magana. Eh.
To kin ji. Yanzu daga nan gurin za ki tashi ki tafi ki je ki ɗauko ta ku zo ku zauna ku ƙara maganar da ya kamata ku ƙarasa.
To yaya? Wallahi yanzu yanzu zan je in kawo maka ita. Wallahi duk inda take sai na nemo ta. Na shiga uku. Wannan wani irin tashin hankali ne. Na fa san halin yayana. In har ya ce sai yayi sai yayi. Yanzu ya zan yi idan ya haɗa ni da duk wanda ya ga dama? Na shiga uku. Dama haka mata suke ji yayin da aka tilasta musu su fito da mazajen aure. A wannan lokacin ne za ka duba ka ga gaba ɗaya duk mutanen da za su zo, waɗanda suke tare da kai duk za su watse. Wato dama duk yawancin samarin da muke tare da su ma ba na aure ba ne. Inna lillahi. Allah ka kawo min mafita. Ya zan yi?
Ruɗin zuciya ta ja abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba. Ashe ma'amala mai kyau a komai tana da tasiri, ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari, bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani, ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shanshani, a zuciya akwai rauni, gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro, ka kula bari yawan karan bani, sharar za ya kowa magamai shi ba za ya ɗore ba.
Azima, ina roƙonki da dan Allah dan Annabi ki daina wahal da ni. Idan har akwai wani abin da kike da buƙata, kike ganin lalle lalle shi kike da buƙata ne a wannan zamantakewa tamu, to mu daina wahal da kanmu. Dan Allah ki faɗa min shi, ne miki alƙawari. Ne miki alƙawari zan miki duk abin da kike da buƙata domin na samu zaman lafiya a zuciyana, ke ma ki samu zaman lafiya.
To, alhamdulillah tun ka gano gaskiya da kanka. Ban gaya maka gaskiya ba ƙaunarka nake ba. Kwata-kwata ni babu son ka a raina, kuma ba na son zama da kai. Kaga babu yadda za a yi na zauna da wanda ba na so. Alhamdulillah ma tun ka kama wa kanka kiyamul laili ka gano hakan da wuri.
Azima, shin akwai wani abin da nake miki a zamantakewarmu da isa kike jin baki da buƙatar ki rayuwar aure da ni? Idan har akwai abin da nake miki, ki faɗa zan gyara. Amma rabuwa ita ce mataki na ƙarshe a zamantakewar ma'aurata. Me isa za ki yi wa zuciyar da take son ki irin wannan hukunci mai zafi?
Saboda kai ka fara nuna min hakan, kai ka nuna min zan ji daɗi a gidanka. Amma sanda muka zo muka yi aure kuma na zo gidan naka na ga ba haka ba. Shi ne magana kawai, ni gaskiya ba zan iya rayuwa da kai ba. Kawai daman shigo-shigo ba zurfi kamar na yi tunanin zan iya rayuwa da kai kuma na zo na ga ba haka ba. Kawai shi yasa kuma me ka ga hakan yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu duk azabtar da ni da kika riga yi, ashe kin sani ƙarya kike yi, baki da wani abu da ya shafi aljanu a tattare da ke. To shikenan. Babu damuwa Azima. In Allah ya kai mu gobe da safe, zan ɗauke ki za mu tafi wajen mahaifiyarki. Zan je ki maimaita abin da kika faɗa a gabanta. A gabana ki maimaita a gabanta. Ta tabbatar da ba ni ne nake son rabuwa da ke ba. Ba ni ne ba na son rayuwar auratayya da ke ba. Ke ce kika yanke hukunci da kanki da ba kya son ki rayu da ni. Insha Allahu zan in dai wannan shi zai saki farin ciki, to na yadda zan baki farin cikinki, ko da hakan zai iya zama illa a tattare da ni. Amma babu abu mai ciwo kamar na ga mace mai lafiya kamar ki kina ƙaryar aljanu a tattare da ke. Wallahi zan sauke duk wani buƙatata da nake da shi. Zan baki ki tafi idan haka kika fi so. Bisalam. A tashi lafiya.
Ashe ma'amala mai kyau a komai tana da tasiri, ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari, bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Ruɗin zuciya ta ji abin da bai kamata ba. Ai babu arziki in zuciya ba ta wadata ba. Ashe ma'amala mai kyau a komai tana da tasiri, ashe baƙin nufi mai haddasa shi baya da alkhairi. Kububuwa da sara kisa ta sabahi a sautari, bakin wuta da zafi ko taɓa baya biɗar ƙari. Aure farin ciki ba an yi ne don a dinga kuka ba. Ayo gwaji a mizani ido ya dinga yin auni, hawainiya ki bar launi, yawan kafa ya shani a zuciya akwai rauni. Gurɓacewa ta zamani mai abin tsaro